Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu kashi na huɗu da za mu ci gaba da ganin yadda za ka yi amfani da shi wannan animations ka samu ka tsara wannan naka. So still za mu ƙara ci gaba da yanda wannan. Yanzu misali bari mu saka new slide, bari mu maida shi ya koma blank misali. Ya koma shi ya koma blank. So let's say still wannan abun namu ne da muke so. So yanzu misali za mu iya mu yi highlighting shi wannan misali first one ɗin, sai ka yi copying nashi, za ka iya dawowa nan sai ka sa mishi maybe control V. So yanzu ka ga a nan za ka iya ka kawo shi duk inda kake so. Misali za ka iya ka buɗa shi, za ka iya ka dai maida shi dai yanda kake so. So misali yanzu bari mu je mu yi copying na second one ɗin, which is this. So shi ma sai ka misali mu ce control copy. So muka zo nan still we can paste it, control V. So a ce misali mun ɗauke shi mun kawo shi somewhere around, maybe around here. So za mu iya zuwa mu je mu ɗauko last one ɗin. Misali shi ne wannan. So we can still mu sa mishi control copy. So mu ƙara dawowa nan sai mu ƙara mishi control V. Za mu iya mu ɗauko shi maybe mu sa shi somewhere around here. So let's say maybe mu buɗe shi, wannan ɗin ma let's say bari mu ɗan ƙara mishi tsawo, nan ma mu ƙara mishi maybe tsawo. So heading ɗin ma still in muna so za mu iya mu kwafo shi sai mu kawo shi nan inda muke so. So za mu iya mu yi pasting nashi. So za mu iya mu ɗauke shi mu kawo shi nan misali za mu iya mu gyara shi dai duk yanda muke so. Za ka iya zuwa wannan ka maida shi misali center, ka dai ɗauki font size ɗin da kake so da type, duk dai za ka iya ka yi abin da kake so. So yanzu misali bari mu nuna yanda za ka iya amfani da shi wannan misali shi wannan animation ɗin as well, ba sai mun yi shi yanda kamar misali muka yi na first one da ya nuna mana ga su nan sun zo a straight line. So you can do it this way. So misali yanzu muka yi clicking akan wannan, so muka zo kan shi wannan animation ɗin, so za mu iya mu yi choosing ɗaya. So shi ma the same thing, wannan za ka iya ka ɗauke shi maybe ka yi choosing ɗin wannan. So misali let's say shi ma wannan za mu iya mu zo mu ɗauke shi, shi ma mu yi choosing ɗin wani kala. Misali mu ce wannan. So still yanzu ka ga in ka zo za ka iya sa wannan animation ɗin ka sa from the current page, ga yanda zai baka. Ka ga yanzu wannan rubutun ya fito ka yi bayani, wannan ma ya fito ka yi bayani. So ka ga wannan shi ma wani hanya ne da za ka iya yi. So misali kuma in kana so za ka iya ka ƙara yin shi in a different way. So let's say maybe mun kwafo shi wannan ɗin, za ka iya ka yi control copy, a nan mu ce control V, wannan shi ne heading ɗin. Za ka iya kawo shi misali ka buɗe shi yanda kake so. Za ka iya daga home ɗin ka kai shi misali center, ka canja size ɗin da kake so na rubutunka, everything dai duk abin da kake so za ka yi. So misali a ce mun ɗauki shi wannan first one ɗin, a ce mun kwafo shi wannan misali wannan first one ɗin kamar yadda muka yi ɗazu, you can copy it, then za ka iya ka zo nan misali ka yi pasting nashi. So mu ɗauke shi dai mu kawo shi somewhere around ko haka. So mun ga dama za mu iya mu buɗe shi tafi nan. So a nan yanzu muna so za mu iya mu sa mishi misali kala, ko kuma za mu iya mu ɗauko shape dai sai mu zana a kan shi. Misali mu ɗauki wannan, so za Mu iya duba. Misali mu ɗauki wannan shape ɗin, in ka ɗauki wannan shape ɗin, so za ka iya zana misali shape ɗin akan wannan. So za mu iya sending nashi, muyi sending nashi back don mu ga rubutun. So a nan za mu iya canja kalan da muke so. Misali mu ɗauki wannan kalan ko dai wani kala haka. Daga wannan kalan ma kuma za ka iya canja rubutun da yake ciki, kalar rubutun. In ka ga wannan bai yi matching da rubutun bai yi matching da wannan farin ba. Yawwa, za mu iya mu maida rubutun ko baƙi mu gani bai fita mai kyau ba. So still za mu iya mu maida shi kala dai wanda zai zama readable da shi wannan abun da muka zaɓa. Wannan kala. So ya nuna dai wannan kalan ba shi da kyau gaskiya. So bari mu canja shi ya zama something readable. Mu maida shi kamar ko haka. So yanzu still you can copy the second one. So you can say control copy, then you can come here, the same thing, ka mishi control V. So misali ka ɗauke shi ka kawo shi yanda kake so. So misali ka kawo shi haka. So a nan shape ɗin za ka iya zana wani irin shape da kake so, misali wanda zai ɗan bambanta da shi wancan. Still za ka iya sending ɗin shi wannan shape ɗin, za ka iya sending nashi baya. So still rubutun za ka iya canja rubutun wannan shape ɗin. Misali mu maida shi ko dai wanda zai karantu ko baƙi ko wani abu. So still you can copy the last part ɗin. Shi ma control copy. So za ka iya zuwa nan, misali ka mishi control V. So za ka iya ɗauko shi ka kawo shi nan. Shi ma you can choose from wannan shapes ɗin wanda kake ga misali zai iya serving purpose. Let's say bari mu ɗauki wannan. Misali mun zana shi a nan. Shi ma muyi sending nashi back. So shi ma rubutun bari mu canja mishi da zai ɗan zama visible hakan nan. So okay, wannan misali for example ne. Yanzu in kana so za ka iya sa musu wannan a animations ɗin. Misali yanzu wannan, su wa'annan misali za ka iya ɗaukan su dukansu, su wa'annan shapes ɗin, ka ga dukansu uku ne selecting. In ka yi selecting ɗaya sai ka riƙe control, sai ka yi selecting ɗin wa'annan abu. So yanzu maybe a shi wannan animation ɗin bari in sa musu su su zama one. So sai shi kuma wannan rubutun na kowanne, yanzu wannan na yi selecting nashi, so bari in sa mishi wannan. So shi ma yanzu wannan na yi selecting ɗin shi, bari shi ma in sa mishi wannan. So shi ma yanzu wannan na yi selecting ɗin shi, shi ma bari in sa mishi so wannan. So yanzu ka ga shi yanzu wannan ka zo slide show nashi ka ce from the current page, so ka ga yanda abun zai baka. Da farko wa'annan za su fito, wannan rubutun zai cika shi, wannan ma rubutun zai cika shi, wannan ma rubutun zai cika shi. So alternatively, kamar yadda muka ɗauki shape ɗin, za ka iya fara ɗaukan su wannan shapes ɗin, sai ka ɗauko rubutun ka yi pasting. Ka ga nan sai da muka ɗauki rubutun kafin muka zo muka ɗauki shapes ɗin. Misali yanzu za ka iya zuwa insert ɗin, sai ka ɗauki wannan shapes ɗin da kake so. Misali bari mu ɗauki wannan mu zana shi into three places, mu ce one. So za ka iya ka yi control copy shi, ka yi control V. Misali muyi moving nashi haka, mu kawo shi somewhere around here. So let's say mu kawo shi nan. So nan ma you can control copy, you can control V. So let's say shi kuma mu kawo shi somewhere ta ƙasa.
Mu kawo shi something like this. So za ka iya bubbuɗe su ka ƙara size ɗin rubutun naka. So yanzu misali a nan naturally in kana so ka yi rubutu ne a ciki, za ka yi clicking akan wannan art ɗin ne, sai ka yi rubutun da kake so ka yi. Misali yanzu wannan a ce mun kwafo shi wannan, yanzu muka zo cikin nan, ka ga rubutun ya zo. So shi ma the same thing, in ka kwafo shi wannan, control copy, sai ka zo nan shi ma ka yi control V, ka ga rubutun ya zo. Shi ma wannan ka ɗauko ka yi control copy, ka zo nan cikin rubutun, ka yi control V. So yanzu misali wannan kana so ka sa transition, kai selecting wannan na farkon, so you can select the transition ɗin da kake so, ah sorry, animation ɗin, let's say mu sa wannan. So sai mu ce wannan shine second one ɗin, shi ma mu sa mishi wannan. So mu ce wannan shine third one ɗin, bari mu sa mishi go and turn. Okay, to wannan bari mu sa mishi yayi floating. So yanzu ka ga in ka zo slide show the beginning, so yanzu ka ga wa'annan su ne wannan na farko da muka yi, one of each. Ga wannan second one, ka ga duka the same abu ne, amma kuma kana da different method na presenting nasu. Ka ga wannan kuma yanda zai fito. So ga shi nan. So in next video insha Allah za mu ci gaba da nuna yanda za ka yi amfani da wa'annan don ka maida presentation ɗin naka ya zama more attractive. Assalamu alaikum.